Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Jama'a, assalamu alaikum. Farko, cikin ikon Allah muka zo Sokoto, daga Sokoto kuma muka shigo muka zo wannan jiha ta iri-iri. Kuma dama shi ne muhimmanci irin wannan tafiya. Wanda suke neman shugaban ƙasa a jirgin sama, da wanda suke nema a cikin social media, da wanda suke ta maganganu, da waɗansu ma a Australia suke, wasu a America, wasu a Europe, suna ta maganganu. Kai ka san cewar suna da matsala domin ba su ma san ma me na ƙasa yake ciki ba. Wannan zuwa ya ba mu dama mun zauna da mutane masoya, musamman shugabannin jam'iyya na NNPP, da shugabanni na Kwankwasiyya, da shugabanni na wakilan ɗalibanmu da muke da su na Key Science Academy, makarantar da muke da ita a Abuja, wanda da yawa yanzu sun zama manya-manyan mutane, sun gama digirinsu, sun gama abubuwa, wanda saboda yadda muka zauna da su lafiya, sun zama mutane waɗanda suke taimaka mana a kan harkokin siyasa da dukkanin bukatunmu a wannan ɓangare. Mun ga mutane wanda suke da 'yan kasuwa, har da sarakuna da malamai, domin yanzu kowa a jihar nan ya shiga cikin damuwa kamar inda ragowar jihohi ake damuwa. Wannan hali da muke ciki, na farko a ci gaba da addu'a Allah ya kawo gyara mai amfani, kuma a tsaya a yi aiki, a tabbatar da cewar an yi abin da ya dace. Kowa ya kula da katinsa na zaɓe. Mu a Kano da waɗansu jihohi muna da labarin waɗannan mutane marasa mutunci da daraja na wannan jam'iyyu, musamman jam'iyyar APC, suna yawo suna sayan katina. An kakkama su mu a Kano, kaga mutum ɗaya an kama shi da kati 300, wani ma fiye, suna yawo da su, suna saya, suna ajiyewa. Ya kamata hukumomi, musamman INEC da jami'an tsaro, su tsaya su zura idonsu sosai. A Kano duka shugabannin jam'iyyunmu sun rubuta wa wannan mutane. Amma matsalar Najeriya shine abu in ya taso kowa sai ya kamar bai gani ba, saboda wataƙila masu yin laifin mutanen da yake so ne ko jam'iyyarsu ɗaya ko wani abu. Haka Boko Haram ɗin nan ta fara, haka banditry ɗin nan ya fara, haka talauci ya fara a Najeriya. A hankali a hankali ana kallo an kai matsayin da yake abin takaici. Yanzu gwamnati babu komai a hannu. Masu tattalin arziki sun gaya mana bashi, ko in ce kuɗin ruwa da ake biya, ya fi ƙarfin abin da Najeriya take samu gabaki ɗayansa. In ka tara abin da Najeriya take samu da kuɗin mai da kuɗin shigo da kaya da kuɗin ko menene, bai kai kuɗin ruwa da Najeriya take biya ba a yau, kuma bashin nan daɗa ciwo shi ake. Duk wannan abubuwa ne suke farawa a hankali, a hankali, a hankali, babu wanda ya damu. Yanzu kafin a yi, zan yi mamaki wataƙila in dai aka tafi a yadda ake tafiya ɗin nan, kafin zaɓe wannan 'yan jam'iyyar APC sun saye duka katuna da muke da su. Ko me suke so su yi da su? Wasu sun ce suna saya ne don su rage wa masu daraja waɗanda talakawa za su zaɓa ƙuri'a. Staff ɗin INEC ana so a yi amfani da katin, shi kenan a rubuta wa waɗannan 'yan APC, shugabannin APC ko 'yan takarar APC ƙuri'u. Ga shi nan dai, to ko menene dai ba abu ne na alheri a wannan ƙasar ba. Ya kamata jama'a su duba, musamman shugabanni su ɗauki mataki. Mu dai yanzu in mun gani muna sanar da hukuma kamar yadda muke gaya musu yanzu, kuma su yi wani abu ko rashin wani abu, wannan nasu ne. Amma dai ya kamata su kula domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma a yi zaɓe na gaskiya, wanda ya kamata ya ci zaɓe ya ci zaɓe, Wanda kuma Allah bai bashi ba ya haƙura sai wani jikon. Wannan shine abin da muke fata ga shugabanni. To, ka san wasu in suka samu mulki, kamar musamman waɗanda ba su da daraja, wanda bai kamata su samu ba suka samu. Saboda komai yana buƙatar wato kasance kana da daraja ta irin wannan wuri. Idan mara daraja ya sami muƙami ko na gwamna ko na wani muƙami ko wane ne, ba abin da zai yi illa ya haukace. Na farko ya yi ta ƙoƙarin kwashe kuɗaɗen mutane. Na biyunsu ya ga yadda zai ragargaza ita opposition ala kulli hali. Amma abin da bai sani ba, musamman mu a nan matsayinmu na musulmi, wani abu na Allah ne, kuma wanda ya samu shi ya fi kamata ya san cewa na Allah ne, domin in ba dan na Allah ba ne da mutane suke bayarwa watakila da ba su samu ba. Amma kuma da yawa in suka samu, sai kuma wayansu da dabararsu sai ta zo ta wuce a manta da Allah. Ai ta yin hauka, ana ta yin shashanci da yawa, a ƙarshe kuma su zo su faɗi zaɓe. Allah ya za ka faɗi sai ka faɗi. Kuma mu da muka shiga cikin tsari ya kama muka riga su shiga, ya kamata su sani. Ina gwamna 1999, shekara ta 2003 na yi ƙoƙarin koma in mataki na biyu. Allah bai yi ba, na faɗi zaɓe. Duk da na san ba wai na faɗi ne domin wai ban yi aiki ko mutane ba sa so na ba. Hayaniya ce ta taso da abubuwa iri-iri, musamman lokacin an soma shari'a daga nan Zamfara ko ina ka zaga, musamman a nan arewa, ana ta maganar lallai shari'a da wanda ya gane mai ake nufi da wanda ma bai gane ba. Hayaniya, abubuwa suka ta tasowa, musamman an zo lokacin Buhari ya zo na farko 2003 ya shiga zaɓe. Mu muna PDP a lokacin nan, muna tare da Obasanjo, da kuma ga Buhari ya fito, waɗansu suka shigo suka yi amfani da ƙabilanci, aka yi amfani da addini, aka yi amfani da hayaniya dai iri-iri, har aka je aka yi zaɓe, aka ce na faɗi. Ni da na san na taki gaskiya, ai ban damu ba. Tafiya na yi kuma Allah ya taimake ni wannan shekarar na zama ministan tsaro shekara ta 2003. Shekara ta 2007 na zo na ci zaɓe, na yi komai. Hukumomi da sauran mutanen da muke tare da su, musamman shugaban ƙasa, suka ce in janye. Ba wani dalili a lokacin nan, amma dai saboda biyayya na janye. Kuma wani Ahmed Garba ya na ɗora shi a kan ko kuma na bashi wannan tiket. Cikin yarda Allah kowa ya san Ahmed Garba ya ci zaɓe, amma dai aka zo aka yi abin da aka yi. Amma 2011 da na dawo, tunda jama'a suna nan, tikiti kamar yadda na samu wannan tiket, gwamnatin tarayya a lokacin nan ta PDP ba ta goyon bayana. A jihar Kano lokacin kuma kowa ya san ba gwamnatin PDP ba ce, ni kuma ina PDP. Amma dai haka muka zo cikin yarda Allah, matasa maza da mata da 'yan kishin ƙasa, haka muka zo aka yi zaɓen nan muka kada su. Ba mu da gwamnatin tarayya, ba sa goyon bayan mu, sannan ta jiha da ƙananan hukumomi duk ba namu ba ne. Wannan darasi ne, kai dai ka yi alheri ko ka faɗi zaɓe kar ka damu. Tun da gashi ni na faɗi ko ban damu ba a lokacin nan, domin na san kawai ƙarya ce ta taso, fure take ba ta ‘ya'ya, ma'ana yaudara ce ta taso a wannan lokaci, ba a gaya mutane gaskiya ba, har dai Allah ya sa aka je aka abubuwan da suka faru. A wannan lokaci ga maganar addini da aka shigo da shi, kuma da yawa mutane suka yi amfani da shi ta hanyar da bai kamata ba. An zo maganar ƙabilanci saboda shugaban ƙasa a wannan lokaci ba namu, mu muna Obasanjo Kirista daga kudu, kuma ga Buhari a lokacin nan daga nan, da ƙarairayi wa'anda duk suka zo suka aka yi ta yin su a Kano da yaudara. Wannan su ne suka kawo aka samu wannan. Amma babu abin damuwa, Allah ya taimake mu bayan shekara 8 na dawo a lokaci mai wahala kuma na koma. Saboda haka na jawo hankalin dukkanin Gwamnoni su sani cewar Allah da ya ba su a lokacin da ya ba su har yanzu yana nan, kuma in Allah ya yi ba su za su yi ba. Duk wani murɗiya da wata danniya da wani rashin mutunci da za su yi, in Allah wanda Allah ya ba shi zai karɓa.
Gaskiya duk wanda ya san harkar siyasa daga inda aka fito zuwa shekara 4 da wuce baya ya san cewa siyasa haka take, ana considering akan babban jam'iyya da ƙaramar jam'iyya. Amma wannan lokaci da muke ciki kuma wanda muke fuskanta na 2023, siyasa tun yanzu ta fara nuna cewa canji ce gaba ɗaya. Domin APC dai ba wanda APC sai Muhammadu Buhari, shi ya zo da abutai ta yi amfani ya ci zaɓe, za ka yi amfani aka yi shal. Yanzu kuma lokaci ya yi da Muhammadu Buhari ya gama nashi. So don haka duk wanda Allah ya ba nasara a yanzu zai ci, duk wanda ya zo da canji jama'a za su zaɓe shi, duk wanda ya kamata mutane su zaɓa za su zaɓa, sannan duk wanda bai mutane abin da ba zai faɗi. To don haka ba mu da haufi akan wannan, ba wai siyasar ba wai jam'iyyar NDP, saboda NDP ai ita ce jam'iyyar ta uku a Najeriya yanzu. So ko da Labour Party ce wadda ba mu tunanin akwai ɗan takara nagartacce a jihar Zamfara ko a Ƙaura, so ko ita an ka samu nagartaccen ɗan takara a Ƙaura Namoda zai iya ci.
Bismillah, wani fata zaki na alkhairi?
A masha Allah, masha Allah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan abubuwan da ake yi. Ubangiji Allah ya zaɓa mana duk abin da ya fi zama alkhairi a gare mu. Mai Sudan, Ubangiji Allah ya ba shi sa'a da nasara akan duk abin da yake nema. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, muna murna, muna farin ciki. Allah ya
Wani godiya zaki ga mai Sudan?
Muna mashi fata alheri, Allah ya tabbatar mamu da alheri, Allah ya sa shi ne alheri zaɓen shi. Muna ƙaunar shi 100%, muna goyon bayan shi.
Wani fata zaki wa mai Sudan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga subhanahu Allah wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, kuma muna roƙon Allah ya sa wannan rana ita ce alheri gare mu. Kuma muna roƙon Allah ya ba su sa'a. Allah ya ba mai girma Kwankwaso, Allah ya ba shi nasara. Muna goyon baya gare su 100%. Allah Ubangiji ya taimake su, ya taimake mu baki ɗaya, ya sa alheri ne gare mu gare su.
Muna godiya.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder